Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu karamci, duk da ina kan aiki, amma ba ma fasa yin nasiha wa kanmu ba, wa yan uwanmu. Ubangiji Allah ka haɗa kawunan mu, ka haɗa kawunan yan Nijar, ka ba mu zaman lafiya. Ƙasar mu ƙasar mu ce. Babu wanda zai gyara Nijar sai mu ɗan Nijar. Kuma in kaga yan Nijar sun zauna lafiya, wallahi mu muka zauna lafiya, mu a matsayin mu na yan Nijar mu muka haɗa kawunan muka zauna lafiya. Roƙona zuwa ga har wa yau ga ɗan uwa Muhammad Litwarek. Duk magana da kaga mu muna gaya maka, muna tunatar da kai ne a matsayinka na musulmi. Kai ɗin musulmi ne kuma kana ikirarin addinin musulunci. To ina roƙonka ka duba girman Allah, ka cire mu zuciyarka son ɗaukar ran wani ko kuma son ɗaukar fansa akan wani wanda ya maka ba daidai ba, wanda kake ganin ya ha'ince ka, ya yi maka ba daidai ba. Wannan ɗabi'a ba mai kyau ba ce, kuma ba ɗabi'a ce wadda musulunci kuma da matsayinmu na 'yan Nijar da muke abokan juna muke tabbasan juna ba. Wani abun kunya ne a ce buzu yana so ya ɗauki fansa akan bazabar mai hadda ikirarin yana tura ya sa a kiraye shi a ina yake ko a ina yake. In ya isa, in namiji yake ɗauki haya, za a je a same shi har inda shi a walakanta shi ko a kashe shi. Wannan bai cancanta ba, abun kunya ne a matsayin ku na tabbashin ne wanda bai cancanta a ce an ji wannan kalmar ta hito ga bakin buzu ba ko ta hito ga bakin bazabar ne. Ni a kurciyata da na tashi har zuwa ke yanzu ba taɓa jin irin wannan magana ba. Bazabar me ko buzu yana ikirarin zai kashe wani daga ciki, ban taɓa shi ba sai a bakin ku. To ya kamata ku yi wa tumka hanci ta hanyar yayyafa ma zuciyanku ruwan sanyi. Idan ka mutu da haƙƙin wani a kanka a matsayinka na musulmi, ya za ka ƙare? Ka san abin da ya aikata baka sani ba, amma kuma kai ka ɗauki haƙƙinsa ka kashe shi, wanda ranar tashin kiyama zai kamo ka ya zo gaban Ubangiji ce Allah ka tambaye shi mi na masa ya kashe ni. Muhammad, ka ji tsoron Allah. Ku gane cewa ku ɗin musulmai ne, kuma a musulunci kuke, a musulunci aka haife ku, ku rungumi addinin musulunci ku zauna lahiya. Domin in kuka bi doka ta musulunci, idan mutum ya ha'ince ka, ka jira lokaci ko da shekara nawa ne, za ka zo Nijar, zai zo Nijar, ka yi porte plan a kan shi, ka kai shi gaban hukuma ta hukunta shi. Amma kaka yarda da ɗaukar fansa a kanka, ka ɗauki hukunci da hannunka, ba alhairi a ciki. Ni dai shawara ce nake baku. Ubangiji Allah ya sa ku fahimta, ku fahimci abin da mu muke muku magana a kansa. Duk lokacin da kaga na fito na yi magana a kanka, to ina da dalilin da ya sa ni na fito na yi magana a kanka. Kowanne mutum da kake gani a Nijar, in kaga na yi magana a kan shi, ina da hujja wadda ko a gaban hukuma aka kai ni zan kare kaina. Amma kuma idan na fusata har nace zan iya kashe mutum, to idan ya wayi gari yau aka ce Muhammad Litwarek, bawa Allah nan, wani sun samu saɓani da wani wanda ba kai ba, ya je ya hukunta shi, ya mai wani abun da ba daidai ba, SK kana sha. Tunda kai a social media ne kace kana kasura ana kiran lambar shi ya ki ɗauka. In ya isa ya ɗauki lamba, in ya ɗauki lamba ga abin da zai faru da shi. Ka faɗa a social media ne kai ikirari, kuma Bahaushe ya ce baki mai yanke wuya. Dan shi ni nake baka shawara ka janye wannan magana taka, kai haƙuri. Saboda yau idan wata matsala ta samu ko wasu Laraba suka je suka kashe shi ba a sani ba, to kai kana ganin zaka hita? Ba za ka fita ba. Tunda ba za ka hita ba, sai adibin kai kasa aka je aka aikata mai. Ni shawarar da nake baku kenan. Ubangiji Allah ya sa ku fahimci abin da na gaya muku.